Tambayar ku nake, in na ƙara zero fa? In na ƙara zero fa? Ina ƙara zero yana ƙaruwa ko? To bayan zero in sun kai 1000, lissafi zai gaya maka wannan adadin. To idan na zo na cire one ɗin, ya sunan wayannan zerurka? Suna da amfani? To duk abin da muke yi, duk abin da muke yi, idan aka cire ikhlasi, sunan aikin zero. Ka yi dare da rana, ka yi da dukiyarka, ka yi da iliminka, ka yi da damarka, idan aka rasa ikhlasi, wannan yawan aikin sunansa zero. Ikhlasi ne kawai zai sa ya zama lissafi, amma matuƙar ya rasa ikhlasi, ba lissafi ba ne. Duk yawan aikin ba lissafi ba ne, sai an sami ikhlasi. Da haka a nan shine kashin baya. Duk abin da za mu yi, mu tabbatar da mun nufi Allah tukuna. To lokacin ne ziron mu zai samu inda zai jingina ya ba da adadi na yawan abin da muka yi na magana ko na aiki. Duk a haka zai fito. Kamar yadda aka sani, abu ne a tsare. Duk abin da za a karantar an zauna an rubuta shi. Bayan wane ya yi lacca sai wane, bayan wane ya yi lacca sai wane. Babu wannan abin da nake faɗa a cikin tsarin takarda a daidai wannan lokacin. Amma lura da cewa mu sun tafi da suka gabatar da lacca, to shine muka ce kafin mai lacca na gaba ya zo, ina fata ya so ko an gane, kafin mai lacca na gaba ya zo, maimakon a zauna haka, muka ga ya dace mu ce wani abu. Wato akwai wata gajeriyar sura a wurin yawan ayoyi, amma kuma saƙon da take ɗauke da shi saƙo ne da ya ƙunshi komai da komai. Bisa tsari, bisa ga abin da aka sani, idan ɗan adam na kirki ya rantse ya ce abu kaza, zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar sai ya rantse.